أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana da ɗabi'an da ya kamata a yi a lokacin da mutum ya je gaida mara lafiya. Kasantuwar daga lokacin da mutum ya tashi daga inda yake da niyyar zai je ya ziyarci mara lafiya ya gaishe shi, yana bisa rahamar Ubangiji, a cikin gafarar Ubangiji, mala'iku na roƙa masa rahama da gafara ta Allah subhanahu wata'ala har lokacin da mutum ya kai wurin mara lafiya ɗin. To lokacin da ka kai wurin mara lafiya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwaya ta Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, inda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man ada maridan, duk wanda ya je gaida mara lafiya kuma aka yi sa'a, lam yahdurhu ajaluhu, aka yi sa'a a wannan lokacin ajalinsa ba yana kan gargara ba ne shi mara lafiya ɗin nan. Faƙala indahu, sai mutum ya yi masa addu'a, ya karanta masa wannan addu'a a lokacin da kana tare da mara lafiyan nan, sab'a marratin, so bakwai, ka ce: as'alullah al'azima rabbal arshil azimi ay yashfiyaka, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi ay yashfiyaka, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi ay yashfiyaka. Haka mutum zai maimaita so bakwai ga wannan mara lafiya din. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wanda zai yi wannan face Allah subhanahu wataala ya warkar da wannan mara lafiya. Ruwaya ce ta Abu Dawuda da Tirmidhi, kuma sun tabbatar da cewa hadisi ne mai kyau ingantacce, wanda kuma muka duba a ɗaya wani gefen ma za mu ga yadda Fatihatul Kitabi, kamar yadda manzo Allah ke cewa Fatihatul Kitabi shifa'un min kulli da'in, ita Fatiha magani ce daga kowace irin cuta ko rashin lafiya. Lokacin da Hassan ko Husaini ya samu rashin lafiya, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, mala'ika Jibrilu ya samu damuwa manzo Allah saboda rashin lafiyar jikokin nashi, matuƙar damuwa. Hakan mala'ika Jibrilu sai ya ce ka karanta, Allah ya wahayi gare ni in gaya maka cewa ka karanta suratul Fatihatul Kitabi, a samu ruwa mai kyau a cikin ƙoƙo ko a kofi ko dai a wurin karantawa a zuba ruwan, sai a karanta Fatiha kafa 70. Kowace Fatiha a yi mata bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Sai mutum ɗan tofa kaɗan, kayi ɗaya kenan. Haka mutum zai hasu 70, kuma akwai har kwana 7. Kullum mutum zai yi 70 har kwana 7 a jere ba tare da ya yanke wata rana ba. Idan mutum ya yanke rana, ya ɓata tsarin aikin. So dole ne mutum ya jera kwanaki 7 ne a jere yana karanta wannan Fatiha. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta Fatiha kafa 70 a cikin ruwa mai tsarki kwana 7 a jere, duk inda cuta take a cikin jikinsa, wannan Fatiha za ta shiga wannan wurin ta warkar da mutum, a cikin jininsa ne, a ɓargonsa ne, a ƙashinsa ne, a fatarsa ne, ko a ina ne a cikin gabansa. Kuma a wata ruwayan duk mai kama da ita wannan ta Fatihatul Kitabi, lokacin da ɗaya daga cikin jikokinsa ɗin, kamar yadda wata ruwayan ta zo, ya samu rashin lafiya, rashin lafiyan ya yi tsanani matuƙa ƙwarai da gaske, sai Allah ya umarci ta hanyar mala'ika Jibrilu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa manzon Allah cewar ya karanta suran da babu fa'un a cikinta so 40, ya karanta suran da babu fa'un a cikinta so 40. Kuma manzo Allah ya haka, kuma Allah ya warkar da jika ɗaya daga cikin jikokinsa. Suran da babu fa'un a cikinta daga cikin suran Alkur'ani mai girma ita ce Fatihatul Kitab. In mutum ya fara tun daga bismillahir rahmanir rahim har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, babu inda mutum zai ga fa'un. Ana karanta kafa 40 da zimma na Allah ya ba mutum lafiya. Za a lazimci wannan ne ana karanta gwargwado har zuwa lokacin da Allah ya warkar da bawansa. So insha Allah ta'ala na tabbatar aka riƙe waɗannan za a samu dacewa duniyar mu da lahirar mu. Muna muku fatan alheri, Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya bisirrin Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.